Masifar shi kanta yake ƙasa, bata ko kalle shi ba, bata kuma kala shi ba, sannan bata tanka shi ba, duk da cewa kalaman nasa sun yi matuƙar muni da ɓata ranta. Sai dai ba laifin gulob ba, laifin batir ne. Shi kuwa Habu, tun da abin ya faru, a kowace rana sai ya je gidansa a Masai, zagin yau daban na gobe daban, habaici ko babu irin wanda bai yi mata ba a ƙoƙarin shi na ganin ta tsana auren shi, amma abin haushi da takaici ko kallon shi bata yi ba, bare har ya tunanin samun cikar burin shi. Tun abin yana bashi haushi har sai da ya koma yana bashi mamaki, duk da cewar bai daina tsanar ba, inda daga bisani ya ƙoƙarin saukar da kai don su yarjejeniya, kasancewar yana da tabbacin kuɗi ne silar amincewarta. Haka ya buƙaci ta faɗi farashin da zai fanshi kansa daga zama mallakinta, amma abin takaici ko cikanka bata furta masa ba, yayin da Habu ke zuwa gidan da nufin cin mutuncin Malam Isu da kuma tozarta kima da darajar mai gari. Sai hakan ya kuma ƙara musu ƙwarin gwiwar tafiyar da shirye-shiryen biki kamar yadda suka buƙata. A tunanin mai gari da kuma mahaifin Amasai, ai Habu yana zuwa wajenta ne don ƙara fahimtar juna. A kwana a tashi babu wuya a wajen Allah, kuma wannan ita ce asarar mai rai. A ɓangaren mai gari suka so mu gudanar da shirin biki tun nesa da ƙofa, kasancewar suna so bikin ya amsa biki na gani na faɗa wanda ba a taɓa yin irinsa a tarihin wannan ƙauye ba. Mata kuwa suka fara buɗe lalitarsu don sayo alawayyo da kayan ƙyali don gudun kada biki babu zanen zuwa. Ju suke tamkar su janyo nesa ta dawo kusa, sannan kuma tuni an kammala gyaran inda zai sanya amaryar shi. Cikin bakin ciki da rashin sukuni amma sai ta yi rayuwar zaman jiran ranar kai ta gidan kaso. Yi mana, dole in ce mai gidan kaso mai sauraro. Saboda kunci da ƙunar da za ta fuskanta a nan gaba kaɗan, duk abin da Habu ya mata tana ɓoye shi a ranta, domin ba shi da wani mahalli bayan zuciyarta, kasancewar furta shi aikin banza ne. Ko da yake ni fa Salbas na san cewa mai haƙuri yakan dafa dutse kuma har ya kwankwaɗi madarar romansa. Kuma kada ku manta masu sauraro, haƙuri halin 'yan aljanna, haƙuri halin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni Salbas na ɗauki haƙuri, ku kuma fa kada ku manta, inna Allaha ma'as sabirin. Haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki mai girma da ɗaukaka yana tare da masu haƙuri. Wannan kenan. Da yake abin na masu akwai ne, wato masu wadata da taƙama da masu gidan rana. An yi biki na alfarma domin kuwa an kashe nera, an zubar da nera, nera ta yi kuka da kanta, wanda kafatanin al'ummar yankin ba su yi mamakin yadda aka ɓatar da su lalla a ranar ba, yayin da aka yi shi daidai da al'adun kowane ɓangare. Yayin shagalin da ba yabo babu fallasa a fuskar ango a ƙoƙarin shi na ganin yayi gadar zaren da Amasai ce kawai za ta rufta ciki. Wani ɓangare na zuciyar shi kuwa yana tausayin iyayensa, kasancewa suna aikin gawan shanu ne, kawai suna ɓata itace ne a wajen dahuwar ƙaho, don baya jin zai bari ta yi wata ɗaya a gidan nashi, saboda abin kunya ne a gare shi a ce jahila irin Amasai ta zama matar shi. Kai abin da kunya, amma fa ba an ji ni ba, a cewarsa shiwa Habuman. Ita kuwa ido kawai take bin su da shi, tana addu'a a cikin zuciyarta Allah ya raba su lafiya, amma ta san cewa za ta yi zaman tsangwama da tsana a gidan Habu. To masu sauraro, za ku iya following ɗina ta dandalina na Instagram akan Salbas Official don tafka muhawara game da wannan littafin. Sai na ji ra'ayoyinku. Wai waye ma Habu? Habu ɗan asalin ƙauye ne kamar yadda na ambata muku tun da fari. Asalinsa Hausa Fulani ne gaba da baya. Haka ya sanya suke da kyau daidai gwargwado. Kasancewar su ruwa biyu ya saka suka taso da harshe biyu, wato Hausa da Fulatanci. Duk da cewa yana da matuƙar wahala ka ji Fulatanci a bakin Habu, kawai dan ya sa a ran shi wai su Fulani su 'yan ƙauye ne. Shi ko baya son a danganta shi da ƙauye, don haka ya riƙe Hausa tamkar ita kawai ya iya. Kun ji shi fa, ko da yake asalin kowa ma ƙauye, tun da mafi akasarin ƙauyen ne suka rikide suka dawo birni. Ko ba haka ba, mu haɗu a sashi na muhawara. Duk cikin 'ya'ya da dangin mai gari, Duk Habu ya fi su kyau, don haka wayewa da ɗaukar kwalliyar da yake yi sai suka ƙara fitar da kyawunsa. Ita kuwa a masai zan iya cewa ko ina tana nan ruwa biyu duka. Duk da cewar Hausan nata ba ta fita sosai, ma'ana harshenta ya ƙi daidaita, kasancewar buzanci da fulatanci suka fi ƙarfi a bakinta. Duk da kasancewar mahaifiyar tasu ba fulatana ce, bai hana ta iya buzanci sosai ba, saboda zama da maɗaukin kanwa. Haka yasa duk ahalin gidan buzanci ne yare mafi ƙarfi a bakunansu. Wannan kenan. A ranar biki tun da safe aka fara hidima, tsayawa ba da labarin bikin Habu ɗan mai gari ɓata lokaci ne, domin dai sai dai wanda ya gani, kuma sanin kanku ne ba a gayyatar makaɗi ranar kwana zaune. Tofa cikin yardan Ubangiji Allah aka ƙarasa biki cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Habu ya shimfiɗa shimfiɗa ƙarya da yaudara a fuskar shi don ganin ya yi nasarar yaudarar kowa. Sun aminta cewa auren ne cikar farin cikinsa. A ganin shi haka ne zai kai damo ga harawa. A yadda ya tanadar zai gasa wa rayuwar, amma sai a tsakar rana tun ya fara taruwa a zuciyarsa. Hakan ya sa Malam Isu yake amincewa da duk wani abu da ta ce ya farfaɗa mata a baya. Gaba gaɗi yake gudanar da shagalin biki, yayin da masoyan shi ke cire kwanji wajen amfani da abin da ke aljihunsa a ƙoƙarin na taya shi murna mallakar farin cikinsa. A daren farko dai bata korin tsaba, amma ita rashin barcin nata ya sha bamban da na sauran amare, saboda nata ba na kishi ba ne ba ko na shagali. Abin fifita ya bata, ta yi mashi fifita har ya barci, kuma idan ta bari zafi ya tayar da shi za ta ji babu daɗi. Umarnin da ya bata kenan. Tana ɗan fifita shi a hankali har ta fara gyangyaɗi, bacci ɓarawo ya tafi da ita har gari ya waye. Wannan kenan. Da aka kawo abinci ma hana ta ci yayi, ya ci da yawa don a ɗauka su biyu ne suka ci. Hakan yasa har rana bata saka komai a bakinta ba. Yunwa na cinta, amma ta daure tana hira da 'yan ƙannan shi da ƙawayenta da suka zo zaman amarci. A irin wannan.